Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, a karon farko babban malamin addinin Musulunci ya yi tsokaci a kan abin da yake faruwa da jarumin Kannywood, wato Adam A. Zango. Kamar yadda a yanzu haka ya fito ya yi bidiyo a kan abin da yake faruwa da Adam A. Zango, kuma ya bambance tsaki da abawa a kan maganganun da yake faruwa a kafofin sada zumunta. Inda a yanzu haka, mai sauraro, za mu saka muku cikakken bidiyon nasa ku kalla, domin ku ji yadda ya fito ya bayyana wasu abubuwa a dangane da rayuwar Adam A. Zango. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken bidiyon, ka saurara ka ji abin da malam ya bayyana a dangane da lamarin Adam A. Zangon.
Ba haka bane. Ka kalle waye kai, ka kalli laifin da kai wa Allah. Na ji wani ɗan fim a cikin wannan satin yana ta zargin 'yan uwansa sun masa laifi. Ba laifi bane in an taɓa ɗan adam yayi zargi. Ba laifi ne bane in ayi wa ɗan adam yayi da bai faɗi damuwarsa. Amma ga shawara guda ɗaya, sa ta a rai. Ya kalli sana'arsa da yake yi, ya gina ta a tsarin Allah da manzansa? Shin yana bin karantarwa Allah da manzansa? Ya kalli waccan ɗaukaka da ya samu, menene rabon shaidan a cikin ɗaukakar da ya samu? Yana da yawa ko baya da yawa? Duk mutumin da zai yi kiɗa da waƙa, ya dancing, ya jawo budurwa, to duk kuɗin da yake samu ta wannan hanyar, yana samun kuɗi ne ta hanyar shaidan. Allah baya so tun asali. Idan ka bi waccan wajen fulawa, kun ruga da gudu kun zagayo, shine za a baka kuɗi. Ko ka kaɗa ganga, ganga kaɗa ta haramun ne, Allah ya hana, manzon Allah ya hana da nassin Alƙur'ani. Idan wannan ne, ka gane dama abokanan shaidan kake da su. Kai din aikin shaidan kake, sannan abokanan ka ma aikin shaidan suke. To sai kun gyara. Jarrabawa ce, Allah ne yake son ka, ya dawo da kai baya don ka waiwaya ka gane inda kai mai daidai da inda baka yi masa daidai ba. Amma ka sani, da Allah ya so, ba wanda ya isa ya juya maka baya. Akwai jarraba a ƙarƙashin juya maka baya don ka gane wasu al'amura. Idan dukiya ce aka janye ma, tsaya kai tunani, menene saɓan da ka taɓa wa Allah? Dan a sunnar Allah cewa ya faƙul tastaghfiru rabbakum innahu kana mi gaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin. Sai malamai suka ce zunubi yana jawo talauci, saban Allah yana jawo talauci. Ka waiwaya ka kalli baya, me kai wa Allah? Wa ka taɓa? Wani sabo kai? Yaya sirrin ɗaukakar ka yake? Me tarihinta? Yaya, daga ina ta fara, ina ta tike, a ina ka samu kanka ka yi rauni a mazauninka na ɗan adam? Ka tsaya kai wa kanka nasiha, ka wa kanka faɗa. Soyayya ce. Malamai suka ce idan Allah yana son bawa, idan yana aikata saɓon Allah, sai ya jarrabe shi da talauci. Idan ya jarrabe shi da talauci dan ya dawo ya tunani. Amma suka ce idan ka ga misali wani bawa yana aikata zina, kuma gashi yana aikata zina kuma kuɗinsa yana haɓaka, suka ce ya fashe da kuka domin wuta zai je. Dan Allah ya ce wa umli lahum inna kaidi matin. Tarko ne Allah yake ma. Daɗin haka yawa kafirai da baya son su dawo da baya, sai ma ya ba su jin daɗi, ya ba su lafiya. Haka yawa Fir'auna da baya son Fir'auna ya dawo ya tuba, sai aka ba Fir'auna lafiya, aka ba shi dukiya, aka ba shi mulki, aka ba shi mabiya. Amma da lokaci sai Allah, sai Fir'auna da ya ji matsar ruwa sai ce la ilaha illallah alladhi amanat bihi banu Isra'il. Sai Allah ya ce masa al'ana, sai yanzu, wa qad asaita min qabl wa kunta min al-khati'in. Duk irin abin da kai na barna a baya da saban da kai, sai yau. To suka ce idan kaga Allah ya jarrabe ka, ka samu wasu sun ma butulci, wasu sun juya ma baya, dukiya ta da baya, farin jinin ka yayi ƙasa, kar ka zargi. Dama Allah ne yake saka komai, kar ka zargi kowa.
To mai sauraro, wannan shine tsokacin da babban malamin addinin Musulunci ya fito ya a dangane da lamarin Adam A. Zango. Kamar yadda a yanzu haka kuma a wani ɓangaren an fito an tattauna da jarumin Kannywood ɗin, wato kuma Adam A. Zango, a dangane da rayuwarsa da kuma irin cututtukan da 'yan Kannywood suka yi mai.
Shi ma ga cikakken bidiyon domin ka saurara ka ji yadda ya fito ya bayyana wasu abubuwa a dangane da rayuwarsa.
Ta ratse kuma gaba ɗaya ta yamutsa masana'antar a wannan lokacin.
To, ka san suna ta cewa ana a cikin depression ɗin da nake yi, har susa zuciyata ta kawo mu.
Kai
Za ka fita, mutane suna ganin ka, "Eh, Zango, Zango," ba su san Na wani hali kake ciki ba.
Ba san me kake ji ba.
Ka fahimta? Amma zan na haka nake ta pretend saboda me? Saboda waɗanda na gina, kamar yadda na faɗa already, kowa ya sani, ba cika son maimaita wannan ɗin ba, saboda ni ya riga ya wuce a gurina. Ni kawai in na amayar magana ta ƙare. In Allah daga rana mai kamar ta yau, zai wahala ka ji na ƙara irin wannan abin daga nan zuwa shekara 2. Ina da kawaici, ina da kara, ina da danniya in danna Eh.
Ka ɗauke kai.
Ko da wani abun ya taso da iya
So abubuwan da aka yi min suna da matuƙar yawan da na yi haƙuri kawai na gafa za fa iya kwantawa da ni, ba za a tashi da ni ba. Kuma aka gama ca za a yi kawai ya rasu, babu wanda ya san me ya kashe ni. Tunda mu musulmai ne, kawai kana mutuwa wanka za a yi maka a kai ka binne ka. Ba kaman yawa Christian ba ne za a je a kai a mutuwari, a yi autopsy, a gane cewa bugun zuciya, heart attack ne ko hawan jini ko zuciyarka ne ta yi kaza.
bincike
Ba wannan ba za a ma tsaya wannan abu ba, saboda kawai ko ma me ya kashe kai, ka riga ka wuce.
Ka riga da ka wuce.
Eh, so abubuwa ne suka yi min yawa, da matsalolin gidana, da matsalolin masana'antar Kannywood, da kuma matsalolin social media. To waɗannan abin da suka tashi, sai na ga rayuwar ina zan je in ji daɗi babu. Ya ce to bari in crashing ɗin career. Ban yi shi don tona wani asiri ba, ban yi shi don in tona in sa wani ya shiga wata matsala ba. A'a, na yi shi don kankin kaina, suicide ne kawai. In ta yi ruwa rijiya, ba ta yi ba masai. Saboda matsalar da ake fuskanta shine idan yau aka ce an daina yayin Adamu Zango, ba a sani a fim, ba a kaza, ba fa zan zauna lafiya ba. Still dai an ganni din dai za a ce a wannan ba shi ba ne, wani kaza. Daga nan har shekara 50 za a ta gane ni. To amma yanzu idan na fito na yi fata-fata da career, yan fim suka ce ba ruwanmu da shi, yan kallo suka ce ai haba, ai ta ya gama ma, ya gama fim, sai in koma gona ko kuma in koma wata sabgogina da nake yi kanana a gefe, sai in ci gaba da rayuwana, ba wanda zai damu da ni. Saboda idan aka ce maka yanzu ka je ka yi wani abu a cikin masana'antanka, kawai kaman koran kama aka yi, to za ka zauna lafiya, ba wanda zai damu da kai, a maimakon kawai kana zaune lafiya ba komai a Eh.
A daina yi da kai.
Yanzu ka bari ma misali akan Ciroki. Ciroki Bashir Bala. Ciroki kaga yanzu ba a yi da shi.
Kuma
Amma sunan har yanzu da Ciroki ne. Babu yadda ka iya, har yanzu dai Ciroki ne.
Kuma duk abin da ake buƙatar da zai bayar a fim yana bar su.
Babu yanzu ka kira Ciroki ka ce ya zo ya maka acting, ai babu yadda za ka ce wai ba zai burge ka ba. Zai burge ka. Saboda me? Abin da yasa na faɗa ka, saboda abin kamar abin da na faɗa, ba a yafiya. Idan Ciroki ya yi kuskure a masana'antar Kano, ya yi wa producers, directors kuskure, to shikenan, tun daga wancan zamanin har zuwa yanzu ba za a yafe masa ba.
Daga wanda na can yanzu har sun ɗauka abun ya zama gado kenan.
Abin ya zama
daga iyayen gida da iya laifi zuwa yaransu.
Akwai irin su Indomi. Shikenan, Indomi ta yi kuskure, wani abu ya faru da ita, an daina yayinta, shikenan ba za a kira Indomi a ce zoki mana sin bakwai, zoki kaza ta.